Ayan Alqur'ani ya tabbata da haka: walillahi ala nasu hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, shi ma ya tabbata da haka, ya lissafa shi daga cikin rukunai guda biyar na addinin musulunci. Ita darura takan halitta abinda aka haramta. Allah maɗaukin sarki da ya sa muka tsinci kawunan mu a cikin wannan yanayi wanda dalilin shi aka soke aikin haji, abinda ya kamata waɗanda suke da niyya ko kuma wanda tuntuni sun yi zubin su na zuwa haji, abin da ya kamata su yi na farko su ɗau haƙuri, na biyu su rungumi ƙaddara. Allah maɗaukin sarki ya ce: inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu lada Allah yana cika musu, masu haƙuri Allah yana cika musu ladan haƙurin su ba da lissafi ba. Kuma yana daga cikin imani mutum ya yarda da ƙaddara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lissafin da ya ba mu na ainihin shika-shikan imani guda shida, ya lissafa cewa mutum ya yarda da kaddara. Tunda mun riga mun iman cewa ba mai aiko ciwo sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya yaye mana wannan ciwo sai Ubangiji tabaraka ta'ala. To Allah ya aiko ciwo dalilin abubuwan da hannuwanmu suke ta aikatawa. To amma abin da za a yi yanzu, tunda an riga an ce an soke kuma bisa dalili na wannan ciwo mai yaɗuwa, maniyyata sai su ɗau haƙuri dangane da kuma zubin da suka riga suka yi. Misali, wanda suka yi zubi na aikin hajji, to kuma da ya kasance kuma aikin hajjin ba zai samu ba, ana wata maganan cewa idan mutum ya ɗau wannan kuɗi ya raba shi sadaka, za a ba shi ladan umara. Ni ban ga wannan a rubuce ba cewa in mutum ya raba wannan kuɗi na zubin shi da ya yi cewa za a ba shi ladan umra. Ban gan shi a nasance ba, duk da ba na iya kore shi ba. Amma abin da na sani, wanda kuma bana shakka, shine cewa ciyarwa yana daga cikin wato ɗabi'a ta musulunci. Idan mutum ya jaye kuɗaɗensa wanda suke cikin kwanti wanda ya riga ya zuba dan ya yi zubin hajji da su, shikenan sai ya rabawa gajiyayyu da mabukata da majiya yunwa, babu shakka Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada. Wannan ɗabi'a ne na addinin musulunci, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da haka. Idan mutum ya ciyar, Allah maɗaukin sarki zai bashi lada mai yawa. Haka kuma idan mutum ya bar kuɗin nasa da ya riga ya yi zubi da su, to shikenan sai mu ci gaba da roƙon Allah. Tana yiwa baɗiwar haka Allah maɗaukin sarki tuntuni ya yi mana maganin wannan ciwo, shikenan sai ya samu da wannan kuɗin nashi kuma ya je ya tabbatar da aikin haji da ya riga ya ɗauri niyya a kansa.
Sheikh Suleiman Attijani kenan.